Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Satin da ya shige ne shugaban kamfanin Palantir ya fitar da wasu dokoki da ya kira sabbin ka'idoji na tafiyar duniya guda 21, wanda a cikinsu ya bayyanar da yaƙi ƙarara da ma tsare-tsaren da ke tafiya a Amurka. Kamar yadda muka sha faɗa a cikin bidiyoyi cewa su Yahudawa, ko kuma mu ce Sayunawa, suna ganin cewa yanzu su ne ya kamata su shiga gaba, Amurka ta biyo su a baya. Yanzu suka anshe majalisa dokokin Amurka, suka anshe tsaro a Amurka tuntuni, suka anshe kasuwa a Amurka, to yanzu sun zagayo ma siyasa da jagoranci da shugabanci. Suna ganin cewa jagorantar duniya da diplomasiya tasu ya kamata. To wannan manifestation din da ya yi, inda ya fitar da waɗannan dokokin, a sanarwar yaƙi ce ya yi awalan ga odar da ke tafiya a Amurka, da kuma odar nan da ta liberalawa ce, wato liberalist, ko ta populist ce, tafiyar siyasar populist da tafiyar siyasar liberalist, da ma waɗanda ba su ba, in dai kai ba neo conservative ba ne, to ya kai maka farmaki. Yana son ya ce yanzu tsare-tsaren liberalanci na da akan su aka tafi da duniya, wanda nationalism, 'yan kasanci ke da ƙarfi a cikin shi, da kuma capitalism, jarikanci ta gefen kasuwa yake da ƙarfi a ciki, da kuma democracy, inda demokuraɗiyya ke da ƙarfi a cikinta. To yana ganin cewa yanzu lokaci ya yi da za a yi dropping waɗannan, a rungumi sabbin tsare-tsare waɗanda aka tsara a cikin abin da ya shafi ƙarfin teknolojiya, inda za a baza ƙarfi mai yawa game da abin da ya shafi leƙen asiri da kuma control ɗin privacy, wato asirran mutane ya zama ba asirrai ba ne, yanzu suna hannun gwamnati, da kuma ƙarfafa AI, da kuma ƙarfafa gefen soja, da kuma sabbin technology waɗanda za su ba hukumar da suke so su kafa total data control. Duk wani information na mutane ya zama suke da iko da shi, ba tare da kuma zaɓar ko kuma yadda ta al'umma ba. Waɗannan manifestation da shi Peter Thiel ya fitar guda 21, haka suka ayyanar da yaƙi da duk wata sakafa da ke cikin duniyar nan wadda ta yi karo da wannan tafiya ta su ta technofascism. Kuma ƙarar sun faɗa cewa batun a yi amfani da AI wajen a yi faɗa da maƙiyi ba labari ce ta cewa ya dace ko bai dace ba, a'a, labari na cewa wa ya kamata ya yi, inda suka ce duk wani wanda ba mai aƙida irin tasu ba to haramun ne, bai dace ba a bar shi ya yi ƙarfi cikin lamarin tafiyar AI. Wato min ɗarfin hafiyin da wa suke? Na ɗaya da Iran suke, na biyu da Russia suke, na uku da China suke. Amma yanzu musamman Iran suna ganin bai kamata a bar ta yi ƙarfi ba a tafiyar AI, saboda suna ganin cewa Iran ta yi amfani ita ma sosai da information, duk da bata da kamfanonin da ke AI, amma ta yi amfani da information sosai ta hanyar cyber warfare da psychological warfare, wato yaƙin cyber da kuma yaƙin ƙwaƙwalwa, da ma abu da ya shafi electromagnetics. Sun yi amfani da su sosai wajen haƙaƙar da nasarori da kuma iya samun saidara da mashigin Hormuz. Me suke tsoro? Tsoronsu shine suna son iko da ƙarfi da mulki da dukiya da jagorancin al'ummar duniya ya zama a hannunsu ne ta hanyar amfani da military power da information army. Kwatsam sai suka ji kuma ga wata ƙasa ta musulmi ta ita kuma za ta yi amfani da information ta kawwana iko da mulki da tsaro da ƙarfin dukiya na tattalin arziki ta hanyar amfani da economic power, ta hanyar amfani da ƙarfin tattalin arziki, ta hanyar amfani da geografiya, yanki inda Allah ya ajiye su, yankin da suke kusa da mashigin Hormuz, inda mashigin Hormuz muhimmancin shi, kamar yadda mafi yawancin analyst ke yaɗawa a duniya cewa muhimmancin shi ya tsaya ne wai ga mai, kashi 20% na mai. To wannan shine mafi karanci. Muhimmancin shi babba yana ga gas ɗin da duniya ke buƙata ne, wanda yanzu a inda duniyar ta nufa, gas na maye gurbin man fetur da sauran mai da ake amfani da shi wajen abubuwa. Gas na maye gurbin shi kusan, kuma gas fiye da kashi 30 da wani abu zuwa 40% na gas ɗin duniya gaba ɗaya daga wannan yankin yake fitowa. To inda za a je sultani zai koma hannun gas, to kuma gas ɗin mashigin Hormuz duk duniya ana buƙatar shi, Iran ta riƙe. Abu na biyu mai muhimmanci shine taki. Kashi 50% na takin da duniya take noma da shi, musamman ƙasar Amurka.
Duk nan yake fitowa. Idan taki ya zamo baya fitowa, aka samu watanni 6 bai fito ba daga wannan mashigin, to za a samu fari babba da zai taɓa gaba ɗaya supply chain na abinci a duk duniya, kuma musamman ƙasashen Turai, musamman ƙasar Amurka. Bayan shi sai petrochemicals ɗin da ake yin abubuwa da dama da kamfanoni ke buƙata a duk duniya. Shi ya fi ƙarfin kashi 50 cikin 100 petrochemicals da ke fitowa wannan yankin. To Iran za ta yi amfani da wannan damar da take da tattalin arziki wajen yaƙar wannan shedana da take son ta anshe ma duniya power. Don haka wannan tsare-tsaren da mai kamfanin Palantir ya fito, sanarwa ce ya yi ƙarara ma duniya cewa yanzu sabon ƙarfi ya zo, ya gama samun saidara a Amurka, zai mamaye ƙasashen duniya. Shi yasa aka ji Trump ya fitar da sanarwa inda ya kalma biyu, inda ke cewa sabon tsarin duniya ya zo. Haka ya ce. An canja duniya, tsarin tattalin arziki, tsarin tsaro, tsarin siyasa, tsarin zamantakewa, tsarin yaƙi, sun sauya shi tun daga Amurka, kuma ga nan zai mamaye duniya. Shi yasa kuma aka ji shi karan kanshi, shi kuma mahaukacin karen ya sake yin tweet inda yake cewa kamfanin Palantir ya muna gagarumin aiki a cikin wannan faɗan. Sai yake cewa in ma wani bai gane ba, ya je ya tambayi makiyanmu da muka kara da su, su za su faɗa mai irin amfani da Palantir ya yi mana wajen kawar da jagororinsu. To wannan kokowar babu wani abu da ya isa ya karo da ita in ba tafiyar da ta zamo ta dogara kacokam ga baki ɗaya kafafunta an ɗora su ba ne akan doron wahayi. Me yasa? Su makiyan sun yi amfani da ƙwaƙwalwa da ƙeta ta zuciya, ga tsananin kwaɗayi da makirci, ga wayo, sai suka haɗa shi kuma ga ya babu tarbiya ta addini, babu wata tarbiya ta gida, suke son su mamaye duniya. To babu wani frequency da zai gama da su sai frequency da ya saba musu, frequency da za a ɗora tafiya shi bisa doron wahayi, sannan sai a sa ƙwaƙwalwa da zuciya a yi amfani da su wajen samun basirar da za a yaƙi wannan sharri. Kuma a duk duniya, a duk duniya a yau babu inda aka samu wannan haɗin da imani da basira suna aiki waje ɗaya a mustawar gwamnati da tsaro da tattalin arziki in ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. Babu. Daga wanda nan yana da sai bai da nan, wanda yana da nan bai da su, sun haɗa komai. Don haka taimakon Iran wajibi ne, musulmi ne kai ko ba musulmi ba ne kai, balle a magana cikin musulunci wace ta fahimta kake da ita, saboda taimako ne ga humanity, bashariya ga baki ɗaya, taimako ne ga raunana musulmai, taimako ne wanda zai koma ma adalcin da ake son ya shimfiɗa a duk duniya ga baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon dafawa kuma ya karfafe su, ya taimake su, su kawar mana da wannan shari'a cikin duniya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.